Barka da zuwa tashar Taska. Danna subscribe.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta gurfanar da wani matashi mai suna Sa'idu Musa mai kimanin shekaru 45 mazaunin garin Goburawa da ke ƙaramar hukumar Safana ta jihar ta Katsina. Ana dai zargin matashin da haɗa kai da 'yan bindiga domin kashe jama'a, ciki har da wanda ake zargin an kashe shi a ranar 15 ga watan 5 na shekarar 2020 mai suna Ayuba Yunusa mai kimanin shekaru wanda suke zaune a gari ɗaya. Sa'idu ana tuhumarsa ne a gaban kotun majistare ta jihar ta Katsina da aikata laifin haɗin kai da kuma kisan kai wanda ya saba da sashi na 58 da kuma 189 na manyan laifuffuka na jihar ta Katsina wanda aka yi wa gyara a shekarar 2019. Dan sanda mai gabatar da ƙara ASP Sani Ado ya bayyana wa kotun cewa har zuwa yanzu suna ci gaba da gudanar da bincike akan matashin. Daga nan ne kuma mai shari'a Hajiya Fadila Dikko ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 22 ga watan 10 na shekarar 2020, yayin da ta yi umarni da jami'an 'yan sanda su ci gaba da tsare wanda ake tuhumar a gaban nata daga yau zuwa lokacin da kotun ta ambata domin a dawo da shi a ci gaba da sauraron ƙarar. Duk ƙoƙarin da muka yi domin jin ta bakin wanda ake zargin, al'amarin ya ci tura. Ƙarshen rahoton kenan, Buhari Ali Abdullahi.